Duk mutumin da ya riƙe wannan addu'ar, duk wanda ya riƙe wannan addu'ar, to insha Allah fitina in ta zo haka za ta bar shi, ba za ta raba shi da imani ba da izinin Allah. Manzo Allah ya karantar da sahabbai na farko, su ne waɗanda suka samu wahala a zaman Makka, kafiran Makka suka dinga cutar da su, wanda ya zo cikin sallah. Ka duba rayuwar Ammar bin Yasir har aka kai lokacin da manzon Allah ya rasu. Bayan rayuwar manzon Allah ya zama to Ammar bin Yasir babu sallar da zai yi ba tare da yayi wannan addu'a ba. Ammar bin Yasir duk sallar da zai yi sai yayi wannan addu'a, saboda fitina alkawarin Allah ne, kuma fitinan nan tana iya raba mutum da imani. Allah ka tsare mu. To saboda haka idan aka samu addu'a daga bakin manzon Allah, ya kamata wannan addu'ar musulmi ya koye ta, ya riƙe ta, ya haddace ta, ya dinga yin ta, saboda duk sa'ilin da fitina ta zo ta bashi da imaninsa.
Sallallahu alaihi
Wannan addu'ar ita ce: Allahumma inni as'aluka bi ilmika al-ghaiba wa qudratika 'alal khalqi, ahyini idha kanat al-hayatu khayran li, wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li, wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, wa as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida, wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, wa as'aluka na'iman la yanfadu, wa as'aluka qurrata 'aynin la tanqati, wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada, wa as'aluka barda al-'aysh ba'da al-maut, wa as'aluka ladhata an-nazar ila wajhika, wa as'aluka ash-shawqa ila liqa'ika fi ghairi darra'a mudirratin wala fitnatin mudilla. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Wannan hadisin ya inganta.